Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 29. Sai da rana ta fara ɗagawa sannan ya fito daga room ɗin ya nufi tafkeken kicin don sama musu abinci. Yana zuwa ya buɗe firij ya fito da kaji wanda suke a yanke ya soma sarrafa su. Ganye wajen kala biyar na ga ya yanka har da carrot da koren tattasai. Har ma da yellow albasa da attaruhu. Farfesu ya yi daga ƙarshe ya zuba kaye-kayen gami da zuba blue ɗin wani sinadari. Nan take kazar ta canza launi zuwa blue. Gyarawa ya yi ya ɗan yi abin da zai yi daga ƙarshe. Tea ya haɗa tare da ɗan ganyayyakinsu da citta kanumfari sannan ya tace ya zuba a flask. Zara kam rigarta ta cire ta samu duk wasu kayan ta sanya wanda su ma duk uwar ɗarin ce. Gaban mirror ta je ta zauna ta shiga zuba kwalliya. Body spray ta fesa sannan ta koma can cikin wani ɗakin wanda ba shi ta kwana ba, ta shiga ta kwanta kan gado tana juyi cike da farin ciki. Shiru tai tana kallon ɗakin sama da ƙasa. Da sallama yake knocking amma shiru, wani key ya sa ya buɗe ɗakin. Ya tura ƙofar yana murmushi. Bai ganta a nan ba don haka ya ƙara shiga ciki. A buɗe ya ga ƙofar don haka ya laɓe yana kallon ta. Tashi ta ta ɗauko remote ta kunna kallo ta dawo kan gado ta kwanta. Yana kallon yadda jikinta ke motsi ya yi murmushi cikin ransa, ko tunani yake ta ya zai shiga ɗakin alhali tana sanye da waɗannan kayan? Tsayuwa ya gyara sannan ya yi sallama ya shiga. Tana ganinsa ta yi saurin kwanciya gami da janyo bargo ta rufe dukkan jikinta. Ta rintsa ido a zuwan bacci take. Murmushi ya cikin ransa ya ce, "Ƙuruci kenan, sai da na ganki sannan za ki kama jaye-jayen bargo?" Ya faɗa yana nufar inda take. Yana zuwa ya shige cikin bargon ta rufe ido tana ɗan matsawa nesa da shi. Murmushi ya yi sannan ya ƙara dab da ita ya rungumo ta gami da ɗago fuskarta. Suka fuskanci juna, ta yi saurin kwantar da kanta kan ƙirjinsa tana noƙe-noƙe. Dariya ya raɗa mata a kunne a hankali ya ce, "Wai me kike ɓoye min ne?" Shiru ta yi daga nan ya cire bargon ya ɗaga ta cak ya rungumo ta idon ta rufe a ƙirjinsa. Ta saƙale hannayenta zuwa wuyansa. Shi ko kallonta yake yana murmushi har suka fito falo bai aje ta ko'ina ba sai kan dining. Ya matso da kujerarsa daidai tata, har yanzu idon tana rufe. Ta sa hannaye biyu ta rufe su. Har gabanta ya zo ya cire hannayen nata gami da busa mata iska a ido. Yana kai wa kowane idonta kiss. A hankali ya buɗe suka yi arba da juna. Ta yi saurin sunkuyawa tana wasa da hannunta. Ya durƙusa daidai kan ƙafarta yana shafa dogayen lap ɗinta. Hannu ta sa za ta cire hannun nasa ya saurin riƙe shi da ɗayan hannun. "Barka da safiya Habibati." Murmushi ta masa tana ci gaba da wasa da hannunta. Shi ma murmushi ya shiga haɗa mata breakfast. Yana buɗe farfesun kazan Zara ta ɗaga hanci gami da buɗe ido. Nan suka haɗa ido da Musayyid ya ɗaga mata gira. Ba ta yi magana ba sai dai murmushi. Cikin ranta tana cewa wannan wani irin abinci ne haka? Ga shi ya blue ga uban ganyayyaki. A hankali ya zo dab da ita ya sa kujera daidai saitinta ya fara bata a baki. Tun kafin ta tauna ta ji zuciyarta na tashi. Da gudu ta nufi toilet shi ma ya bi bayanta yana dariya. Tana zuwa ta zubar da na bakinta ta wanke bakinta. Ji ta an rungume ta ta baya yana dariya ya ce, "Baki taɓa ganin irinsa ba ko?" Shiru ta tana jin yadda yake shafa mata ciki kamar ya samu wata fulawa. Juyowa ta za ta fita ya riƙo ta suka haɗa jiki. Kallonta yake yana tunane-tunane shi kaɗai a ransa. Kanta a ƙasa ta ce, "Ina son shirt ɗin jikinka," ta faɗa cikin muryar shagwaɓa. Fuskar ta ya ɗago ya ce, "Kina son ta?" Kai ta ɗaga masa kawai. Ai ko Musayyid ya cire farar rigar da ke jikinsa ya bata. Gani ya kawai ta hau sawa, lokaci-lokaci tana kallon kwantaccen gashin ƙirjinsa wanda ya kama da na Larabawa. Kallonta kawai yake yana murmushi har ta gama sanyawa. Sannan ta zura da gudu ta yi hanyar ɗaki. Shi ma da gudun ya bi ta yana dariya yana cewa sai ta ba shi rigarsa. Aishan Najeriya maganar aurenta da Nasir ta yi ƙarfi, don har an turo an sa lokaci, duk da mahaifiyar Nasir ba ta so abun ba, don so ta yi ya auri Anisa, amma minista ya ce abin da ɗansa ke so shi ma shi yake so. Nasir ne ya nuna wa Hajiyarsa hoton Aisha. Abin mamaki tun da ta ganta ta ji tana son yarinyar. Nan ta bai wa momin Anisa haƙuri sannan ta shiga tsare-tsaren biki. Mulabi kin ga yaron nan ko ya kira mu ya gaishe mu. Wato shi ya zama mai mata ko, ya faɗa yana ‘yar dariya. Momi ta ce wallahi fa ni na ɗauka ma ya kira ka. Dadi ya ce ina fa. Dariya suka yi gami da yi musu fatan alkhairi.
Yau kwanansu 3 kenan tsakanin Musayyid da Zara sai dai su yi wasa, yayin da kowa kunyar ɗan uwansa yake ji. Kullum kayanta kenan ƙananu saboda su kaɗai gare ta. A duk sanda ya ganta haka takan tayar masa da hankali ne, ga shi bai san ta yadda zai fara yi mata ba, saboda wata irin nauyinta da kunyarta yake ji. Yau ma yana kwance a room ɗinsa ya shiga tunani wayarsa ta yi ƙara. Bai kalli inda take ba, hannu kawai ya sa ya ɗauka ya ce, "Hello." Ji ya an ce, "My son, ya kake?" Da sauri ya tashi zaune yana shafa kai da murmushi ya ce, "Lafiya lau Daddy, ya Mommy?" Daddy ya yi murmushi ya ce, "Tana lafiya. In ce dai kun je shopping ɗin?" Musayyid ya ce, "A'a, amma an jima za mu." "To ya kamata ku je, ka san ba wasu kaya ta taho da su ba." Musayyid ya ce, "Haka ne, insha Allah za mu anjima." "To ka gaida ta, sai anjima." Nan suka yi sallama, shi kan Musayyid ya ɗauka ita ce ke son ƙananan kaya. Shi ya sa bai ce mata komai ba. Yana tashi wanka ya sanya ƙananan kaya ya feshe jikinsa da turare gami da gyara gashin kansa. Sannan ya ɗauki key ya fito falo. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa sai ya ji ƙofar a buɗe. Shiga ya nan ya ganta kwance da alamu bacci take abinta. Murmushi ya kawai ya zauna yana kare mata kallo. Shi kan ba abin da zai ce wa Daddy sai godiya. Sanye take da riga 'yar ƙarama iya gwiwa, pink ce mai siririn hannu. A hankali ya fara jan yatsun ƙafarta cikin ƙwarewa kamar yana mata tafiyar tsutsa. Murmushi kawai ya ga tana yi, can kuma ta kama dariya. Amma har yanzu idon ta rufe yake. Kwanciya ta gyara ta ci gaba da murmushi. Yanda take motsa bakin ta ya sa Musayyid sha'awar yi mata kiss. Ji ta kawai ana shan lips ɗinta, da sauri ta buɗe ido suka yi ido huɗu da shi. Cikin jin kunya ta tashi ta ruga za ta gudu ya riƙo ta yana murmushi gami da shafa kanta ya ce, "Ki shirya, ina jiran ki a falo, za mu fita ne." Daga haka ya kuma yi mata kiss ya fita yana jin farin ciki a ransa. Hanyar da ya fita ta bi da kallo tana murmushi haɗi da shafa lips ɗinta. Tana kallo yadda ya dinga yi mata kiss. Murmushi ta yi sannan ta shiga wanka. Cikin minti 30 ta shirya ta sanya doguwar rigarta. Ba wata kwalliya ta yi ba amma ta yi matuƙar kyau. Tana fitowa ta tsaya jikin ƙofa tana wasa da hannunta. Danna waya yake kawai amma sai ya ji alamun motsi, yana ɗaga kai suka yi ido huɗu. Da fara'a ya taso har inda take ya ce, "Wow, my beautiful wife, kin yi kyau sosai." Hannunta ya kama suka yi hanyar farfajiyar gidan tana kallon yadda gidan yake da girma. Wata farar mota suka shiga ya buɗe mata gidan gaba ta zauna sannan ya shiga suka tafi. Tun da suka taho Zara ke kallon yanayin ƙasar abin sha'awa, haka suke da tsari ga yawan shuke-shuke. Yana kalle da ita yana murmushi har suka iso Attahara Mall. Babban mall ne wanda ba abin da babu ciki, kama daga abinci ko na sha, kayan sawa, provision, kayan kwalliya, komai da komai dai. Ma'aikatan gun duk Larabawa ne, nan ya shiga jidar mata kaya kala-kala. Riguna dogaye masu rasha-rasha da na nau'in Larabawa. Tana biye da shi yayin da ita ma take ɗibar duk abin da ya mata. Kayan kwalliya ta ɗiba da wasu rigunan sai kayan ciye-ciye. An kashe kuɗi mai yawa wanda har sai da aka kawo musu kayan har motarsu. Kai tsaye wani wurin suka nufa, wanda a nan ne kayan tarihi yake. Tun da can Zara ta yi kallo yayin da idan ta ga wani abun na tsoro sai ta ƙanƙame Musayyid. Ba su dawo ba sai yamma liƙis, suna dawowa sallah suka yi sannan Musayyid ya ce yau tare za su yi girki. To kawai ta ce. Bayan mintuna kaɗan suka shiga kicin, jalof ɗin taliya ta dafa yana kallon ta. Ƙamshi duk ya cika shi. Zaune yake kan kujera bayanta kawai yake karewa kallo, yanda take da kyan diri. Juyowa ta yi, ya yi saurin kawar da kai, ta yi murmushi ta ce, "Na gama." Tsaye ya miƙe yana murmushi ya kalli jalof ɗin wacce ta sha kifi ya ce, "Amma kin iya girki, mu je mu ci ko?" Kai tsaye dining suka zauna suka fara ci tana kallon yadda yake jin abincin. Da alamu yana jin daɗinsa. Kallon ta ya ce, "Na tambaye ki?" Kai kawai ta ɗaga masa yayin da ta ajiye spoon ɗin hannunta. Musayyid ya murmushi ya ce, "Yaya aka yi kika haɗu da Daddy na?" Murmushi ta yi ta kalli kan dining ɗin tana motsa bakinta. Shi ma murmushi ya yi ya ce, "Ina jin ki." Zara ta fara magana kan tana sunkuye ta ce, "Wata rana ne ina chat a Facebook, time ɗin ƙaramar waya ce da ni. Sai na ga an turo min alamar abota. Sai na ga sunan an saka Sa'idu Ibrahim. Sunan bai yi kama da na wani babban mutum ba. A haka muka fara gaisawa cikin mutunta juna. Lokaci-lokaci har ta kai da muna yin waya. Ko da muke waya da shi muryarsa ba za ta tabbatar maka da cewa yana da shekaru ba. Sai ya ce na ba shi WhatsApp number na, ni kuma ban da shi. Saboda ba na yi, ba ni da babbar waya. Kawai abin mamaki muka fara soyayya da shi.
Musayyid ya yi gyaran murya suka haɗa ido da Zara ya yi murmushi ita ma ta yi masa sannan ta ci gaba da bayani. Har ta kai ya ce na yi masa alƙawarin a duk yanda na gan shi zan aure shi, ni kuma na amince. Kawai sai ya ce zai zo gidanmu. A nan ne Zara ta yi shiru tana kallon Musayyid. Ga mamakinta sai ta ga yana murmushi ya mai da hankalinsa gare ta. Ta ci gaba da cewa, ni kuma ba na zance sai da wani wanda ake kira da Kabiru. Amma saboda mun saba ba zan iya hana shi ba sai na ba shi adires. Wata rana ran Asabar da yamma kawai sai na ga babana ya shigo da sauri gida yana cewa ina kike, ina kike? Da alamu ni yake nema. Ni da Amina muka fito ya ce Zara ina kika samo babban mutum haka gashi can waje yana tambayar gidanku. Na tabbata ko da ban san shi ba alamu sun gwada shi ɗin babban mutum ne Zara ina kika samo shi? Na yi shiru na ce wallahi baba ban taɓa haɗuwa da mutum irinsa ba ni dai ban san shi ba. Babana ya ce ai ko sai na fita tunda har ya zo gidanmu dole na fita. Haka na fito waje na gan shi zaune cikin mota mai tsada na tsaya ina tunani inda na san shi amma na kasa. Fitowa ya yi min sallama na amsa gami da gaida shi. Ji na ya ambaci sunana na ce ina ka san ni? Yar dariya ya ce ni ne Sa'idu wanda muke gaisawa a Facebook. Murmushi ne alamun ban yadda ba domin muryarsa bata nuna cewa shi ɗin babba ba ne. Wayarsa ya ciro ya nuna min duka chat ɗinmu sosai na yi mamaki. Tabbas wannan chat ɗin da muke yi ne. Da mamaki na ce masa dama kai ne? Ya yi murmushi ya ce ni ne Zara, idan har kin yarda za ki aure ni wallahi ina son ki. Tun da na ga sunanki a Facebook na ji ko da ban gan ki ba hankalina ya kwanta da ke. Na yi murmushi na ce ka yi haƙuri ni ban san ka yi sa'an babana ba, ba zan iya auren ka ba. Haka ya ta lallaɓa ni daga ƙarshe ya bani waya a kwalinta mai tsada har da kuɗi a wata ƙaramar jaka. Duk na ƙi amsa na yo cikin gida. Ina shigowa wani yaro ya shigo ɗauke da wayar da kuɗin ya ce ga shi wai a gaya min ya tafi sai ya dawo. Babana ya fito daga toilet ya tambaye ni waye shi ba tare da tsoro ba na ba su labari. Babana na jin haka ya ce ai ko in dai ya dawo sai na fita kuma wai shi hankalinsa ya kwanta da shi. In dai ya ce zai fito to shi zan aura. Musayyid ya yi ajiyar zuciya ya kurɓi lemu sannan ya yi murmushi ya ce ashe duk ni yake wa yaƙin aurenki. Murmushi Zara ta yi ta kalli agogo ta ga dare ya fara ta ce bacci nake yi. Musayyid cak ya ɗauke ta ya ajiye a kan kujera ta zaman mutum uku ya ce sai kin gama bani labari sannan za ki bacci. Murmushi ta ce ai shi kenan fa na gama. Musayyid ya ce a'a akwai saura mana. Ya kwantar da kanta kan lap ɗinsa ya ce please Zara ki ci gaba. Ta yi murmushi ta ce bayan ya dawo bai same ni ba sai babana suka yi magana ya ce wai ya bashi ni. Ina dawowa daga Islamiyya babana ya ce wai ya zo bana nan. Haka dai aka yi ta abu ɗaya ina bana so shi kuma bai fasa zuwa ba. A lokacin ne Kabiru ya yi tafiya ai ko Abbana ya ce Dadi ya fito. A nan ne ya turo aka yi magana haɗi da sa lokaci har dai aka yi auren. Musayyid ya murmushi ya ce ni kuma a sannan ne na kira kika yi min rashin kunya ko? Dariya Zara ta yi ta rufe ido ya sa hannu ya buɗe. To masu saurare, bari mu dakata.